Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan kashe sarkin Gobir da aka yi, 'yan bindiga sun ƙara shigowa garin nan na birni, sun ƙara kwashe mutane kimanin guda 150. Ɗan marigayi sarkin Gobir ya fusata, ya ce muddin gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki mataki game da mutuwar mahaifinsa ba, to tabbas su da kansu za su ɗauki mataki a hannunsu. Wasu rahotanni na bayyana cewa babban yaron Bello Turji ya tona masa asiri game da wato dai kisan nan da aka yi wa sarkin Gobir a daji. Ɗan Bello ya fito ya yi zazzafan martani game da yadda wato dai shugabannin Najeriya suke nan suke ta kwashe arzikin arewaci, yayin da ake ta haɗa al'umma rikici da 'yan ta'adda domin a ɗauke masu hankali. Waɗannan kaɗan ne daga cikin labaran da ku ji kenan a cikin labaran namu na yanzu. Masu saurare, barkanmu da warhaka, sannan maraba mu kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun wayi gari lafiya. Masu saurare, kai tsaye yanzu bara mu kawo muku wa'annan labaran namu, cikakkunnin wa'annan labaran tun daga farko har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin na zama so fa, idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ka ko kuma dai fa farkon ki na zuwa kenan tashi ta kuma da kada ku subscribe da kuma na mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka domin sauran labaran a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikakkun rahotannin tarkashi. Tun bayan kisan da aka yi wa sarkin Gobir na Sokoto, masu saurare, abubuwa na ta canza akala, kama daga tone-tonen asirin 'yan ta'adda tsakanin su, sai rikici ya ɓarke tsakanin 'yan ta'addan. Haka zalika bayan nan kuma, masu saurare, abubuwan da ke ta wakana a halin yanzu, shahararren fitaccen jarumin nan na wato dai fa TikTok, wato dai Ɗan Bello, shi ma ba a bar shi a baya ba, domin shi man zaka ya fito ya tona asirin wato da ya fa shugabannin ƙasar Najeriya wanda suke yin arziki da yankin nan na arewaci, yayin da masu ya bayyana cewa a halin yanzu akwai wasu duwatsu a arewaci da ake haƙowa ƙasa, wanda masu saurare bayyana cewa fa kimanin darajar su ya wuce yadda ake misali, ko da a ce fetur ba za ma a haɗa ko da kaɗan ba. Masu saurare, Ɗan Bello ƙara cewa wannan shine nan dalilin da ya sa shugabanninmu na arewa ake ta wato da ya haɗa rigingimu a arewa, ba a yi a yankin nan na kudu. Ɗan Bello ƙara da cewa tabbas fa, masu saurare, kamata ya yi a farka domin a san cewa fa me ake in baka ba tabbas za a iya wayan gari fa a ce fa an kwashe arzikin arewa. To dai cewa Allah ne ya zuba kuma sannan babu wanda ya sai kwashe shi har sai mutum sai dai ɗiba ya bar shi. Allah kyauta. Yanzu kuma ga wato dai labaran Bello Turji kai tsaye. To fa ana wata ga wata. Masu saurare, wasu rahotanni sun bayyana cewa babban yaron Bello Turji ya fito ya bayyana cewa kamata ya bayyana cewa ya fito ya tona masa asiri game da wato dai game da yadda yake sace mutane, yake kama su, ake bautar da mutane tamkar wasu bayi. Masu saurare, wasu rahotanni sun ƙara bayyana cewa wato dai bayan an kashe sarkin Gobir, wato dai shahararren ɗan ta'addar Najeriya Bello Turji, wato dai ya ƙara shigowa cikin yankin Gobir cikin birni, yayin da to dai aka ƙara kwashe mutane kimanin guda 150 a yankin nan na birni. Tabbas wannan fa abin, masu saurare, abin al'ajabi ne sakamakon a ce a Najeriya an kasa kama ɗan ta'adda guda ɗaya, yayin da masu saurare kada ku manta fa, in ba ku manta ba, lokacin da wato dai yawa Muhammadu Buhari ke kan mulki da wani yaro ya zagi wato dai Aisha Buhari, take a nan aka sa jirgi tashi je ɗauko yaron har Jigawa, yayin da aka zo aka yanke mai hukunci. Ma masu saurare, kun ga har yanzu an ƙi wato dai fa kama Bello Turji. Masu saurare, to kawai ku kan kusan cewa wannan kawai fa alamu ne kai wato dai da suke nuna cewa tabbas wannan fa abin da ake tabbas akwai haɗin bakin gwamnati a ciki. Masu saurare, daga da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu. Sai mu tara da ku fa a cikin wani labaran namu na safiya.
Wasu labaran namu da anjima da misalin ƙarfe 12 domin kawo muku labarai na duniya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa masu saurare, idan fa a baya ka subscribing ba, za mu so a yanzu ka subscribing da kuma mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sauraron labaran namu a halin yanzu zuwa nan ko da mun ɗora. Masu saurare, muna fatan cewa ku ta lafiya. Sai mun haɗu a sashen namu na comment domin jin naku ra'ayoyin. Mu huta lahiya.